Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta ci gaba da kawo muku karatun faruwar Wahabiyanci a duniya. Wato yacce aka yi aka samu Wahabiyya, Salafiyya, Izala a duniya gaba ɗaya, wanda shahararrun haziƙan matasan malaman nan suke gabatarwa, wato Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano da kuma Sayyidi Auwal Zaki Jos suke gabatarwa. Insha Allahu ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don ci gaba da kawo muku wannan karatu mai taken faruwar Wahabiyawa, Salafawa, ‘yan Izala a duniya, insha Allahu. Kafin mu sada ku da malamai, da Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akramakallahu, za a iya ɗorawa a ci gaba insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari mu shiga karatu kawai gadan gadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin ali haqqatar dar azim. Waradallahu an kafta sahabar Rasulullah wa ahli baitihi wa ala rasim sayyidina Abubakar Siddiq, Umar Faruk, Usman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Sittatul Baqiya. Waradallahu an Shaykh al-Islam sallallahu barzakh al-arifina. Qudul Maktum al-Hatim al-Khatim Abu al-Abbas Shaykhana Ahmad bin Muhammad al-Tijani. Waradallahu an khalifata waris sirrihi wakil sirri sirri sahibul failati Abu Ishaqa Bai Barhmaniyas. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاجي الشيخ الأعظم دكتور الحق مولانا شيخ محمد الحارث الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل أزر رسول الله إن كسرت في وصفنا جمال كل يوسف، القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Amma بعد, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan masu saurare da masu kallon mu, sai di Malam Ibrahim a wannan shafi mai albarka na shafin Sarki Zaki MKK. A karatunmu baya, alka ta 12, in ba manta ba, muna kan tattaunawa ne akan inda nake cewa addinin 'yan izala daban da na sauran musulmi gaba ɗaya, Allah mu daban da nasu, annabin mu daban da nasu, kuma sallan mu daban da nasu, azumin mu daban da nasu, zakkan mu daban da nasu, hajjin su daban da namu. Komai akwai bambanci. Muhammad dan Abdulwahab ya bambanta su, ya kawo wanda ba na Annabi Muhammadu ba ne. Sallama muna kan sallah, network ɗin mu ya yanke. Daga sallan za mu summarizing sai mu miƙe mu tafi insha Allah, albarka manzo Allah. Zai yiwu mu fi ƙarfafa abin da ya zama compulsory akan kowa da kowa. Bayan kalmar shahada, sallah aiki ne na cikin musulunci, azumi aiki ne na cikin musulunci wanda ko kana da kuɗi ko baka da shi za ka yi. In ma baka da lafiya za ka rama su. Sallah banda mace, amma azumi za ta rama dole ko me take yi. Wannan shine ka'idar shari'a musulunci. To sallah, mun yi magana akan matsalar sallah. Muhammad dan Abdul Wahhabu ya zo ya ce ya yarda cewa sallah ma ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne ayi sallah. Sallan farilla na wanda manzala sallama ya tafi Isra'i da Miraji ya karɓo ta a zahiri. Sarahai sula'in sai siribi zati takadasa zata summa qabran wa turbatan aqulu ani hawan mahabbata ji Shehu radiyallahu anhu. Shehu Yusuf na bana yana cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lama ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu kulluhum ma'muma. Wannan sallah din dai dan Allah tabaraka ya faɗa Qur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir ɗin nan wanda manzon sallama ya je karbo, wanda Allah yake faɗa a Qur'ani, manzon sallama yake faɗa kai hadisi, as-salatu imadu maqama wa man aqama faqad aqama dina wa man taraka faqad taraka din. Dan Abdullah bai ce ba wajibi ne. Kuma Allah ya ga mana Qur'ani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima. Ya ce ba wajibi ba ne. Wanda ga littafi kamar da muka saba, nahnu atba'u dalil, mu alhamdulillah ba alfahari ba ne, mu almajiran Shehu Tijjani ne. Duk abin da za mu faɗa za mu faɗi shi a cikin littafi ne, ba shaci faɗi ba ne. Ga littafi muzakkara, muzakkira na Mr. Hanfur, babban aminin Muhammad bin Abdulwahab, sahibu sirrihi, Ko hamilu sirrihi. In ka duba shafi na 40 daidai, yana cewa as-salat, ya ce wa maratan ukhra qultu lahu, ya ce wata rana nake gaya wa Muhammad dan Abdul Wahhab, as-salatu laysa biwajiba, sallah ba wajibi ba ne. Kar a manta cewa mun karanta baya Muhammad dan Abdul Wahhab ba malamin fiqhu ba ne, ba faqihi ba ne, ba malamin hadisi ba ne, wanda Albani Bature sai da ya tabbatar da cewa Muhammad dan Abdul Wahhab Sheikhul Wahabiyya bai san hadisi ba kwata-kwata, bai san hadisi, bai bambance hadisi da ifi da hasani da maudu'i da hadisi sahihi da mursali, duka bai san hadisi ba kwata-kwata, saboda bai da malamin hadisi, sannan bai da malamin fiqhu. Mun karanta baya cewa yanzu duk abin da muke faɗa mun riga mun gama shimfiɗa akan komai da komai. Duk wanda zai zo ya tunkari abin da muke faɗa, to ya saurari baya tukuna, ya koma baya. Sai da muka yi halka guda 12, sai da muka binciko shi, muka yayi me shi gaba ɗaya, muka fafure shi, muka ji babu komai, empty ne, empty ne. Ba Qur'ani, bai san tafsirin Qur'ani ba, bai san hadisi ba, bai san fiqh ba, bai san tarihi ba. Kawai ya zo da ya kafa nashi aqidan alaqidatul fasida a jahilci, wanda kowa ya tabbatar da haka karatun muka yi baya. Kuma bai kai matsayin da zai ijtihadi ya fitar da nasa aqidan ba, ko ijtihadi ya ba da fatawa akan wata mas'ala, bai kai ba, wanda mun karanta duka baya, shimfiɗan sun wuce baya. Yake cewa na zo na ke cewa wanda ya sa Musamafir ya samu ƙofa a kai, saboda ya tabbatar da jahili ne, bai san addini. To saboda haka zai gina su akan komai, zai iya juya shi ko ta ina. Allah ya mana dacewa. Qultu lahu, Musamafir yake ce na cewa Muhammad dan Abdul Wahhab, as-salatu laysat wajiba, sallah ba wajibi ba ne, sallar farilla. Qala, sai dan Abdul Wahhab yake cewa kaifa, ah, ta yaya kuma? To ka san mutumin da bai da karatu, yanzu ka san jahili, yanzu in ka ce wa in ka samu jahili ka ce mashi annabi ƙarya ne, zai ce kuma haka ne. Ha, ka ji abu wani abu mamaki, annabi wai annabi ƙarya ne. To ko mu sani ba dai. To amma wannan abu akwai ban mamaki. To wannan matsalan jahilci ne. Amma mai karatu, wanda ke da malami, wanda ke da jagora, wanda akwai hannu a kansa, ba ka isa kai wasan kura da shi ba. Sai da Abdullahi bai ce kaifa, ta yaya? Qultu, sai dan Musahaf yake ce masa, li'anna fil qur'ani yaqulu Allah ta'ala, ya ce saboda Qur'ani Allah yana faɗa a Qur'ani yana cewa wa aqimis salata zikri, ku yi sallah kuma ku ambace ni. Wai wannan dalilin shine ya zama ya ce fal maqsudu min as-salati a zikrullahi ta'ala. Yace abin da ake nufi a cikin babban hadafi a cikin sallah, abin da ake so zikirin Allah, ambatan Allah tabaraka ta'ala. Yace falaka an tazkura Allah ta'ala udwan anis sala, ai in kai zikiri kawai ya zama replacement na sallah. In kai zikiri kawai ya isa sallah, ba dole sai kai sallah ba, in ji shi Mustafa ya gaya wa Muhammad dan Abdul Wahhab haka. Qala Ibnu Abdul Wahhab, sai dan Abdul Wahhab yake ce na'am, sami'tu anna ba'd ulama kanu yazkuruna Allah ta'ala fi awqati salah udwan anis salah. Kaji ba? Sai dan Abdul Wahhab yake cewa ah, ai shi ya ji shashin wasu malamai suna yin zikiri maimakon sallah a lokacin sallah, ma'ana zikiri replacement ɗin sallah. Wannan zikirin wahabiyanci ko kar ka ji an ce na ce zikiri, kar ka ji na ce zikiri ka ɗauka zikirin da muke, a'a, zikirin wahabiyya ne suke magana akai. Sai ke cewa ya ce wasu malamansa suna yin haka. Ya ce sai Mustafa Afirka ce fa farahatu li kalamihi ayman farhan, sai na yi farin ciki da maganansa, matuƙar farin ciki. Saboda me? Saboda na samu na batar da shi. Ya ce wa aqassu anfakhu fi hadha ra'ayi hatta zanantu anni istawallaitu ala lubbihi, wa ba'da zalika wajadtuhu la yattahimu bi amri salah. Yace bayan wannan na yi zaton cewa na samu abin da nake da buƙata, sai na samu nasaran cewa Muhammad dan Abdul Wahhab ya fada cikin tarko na, baya muhimmantar da sallah, ma'ana sallan bai ɗauke da muhimmanci ba. Ahyanan yusalli wa ahyanan la yusalli, wani lokaci ya sallah, wani lokaci baya yin sallah. Akwai abin da ke son cire mana a nan ne. Ahyanan yusalli wa ahyanan lam yusalli, la yusalli. Wani lokaci yayi sallah in ya bushi iska, in ya bushi iska bare ya sallah ba. Khususan lis-sabahi, ya ce keɓance kai ba ma kaman sallan asuba, bai cika sallan asuba ba.
Fa innahu kana yatruku salata ghaliban. Yace mafi yawa dan Abdul Wahhab, Allah sarki maraya, ba malami ba jagora ba, da yawa yana barin yin sallah, mafi rinjaye a wani lokacin sa baya yin sallah. Ai su kuntu asharu ma'ahu li ba'dal muntasif al-layl ghaliban. Yake cewa da yawa wani lokaci muna zama tare da shi ba ma bacci da daddare, muna zama tare da shi da daddare, yawancin wasu dararraki muna tare da shi. Fakana a manhukan quwwa inda sabah la yaqumu lis-salah. To mun yi kwan da daddare ba mu samu mun yi bacci da ni da shi, muna zaune muna hira, muna wasu abubuwan mu dai, muna shagaltuwa da wasu abubuwa. Sai ya zamana baya iya tashi da asuba yayi sallah, sai ya bar sallah kawai. Wannan misali ke cewa haka za a khastu ashabu rida'a imani an atiqi shaykh shay'an shay'an. Haka na samu ina cire imani daga wuyan wannan shi shehin wahabiyya din Muhammad dan Abdul Wahhab din, ina zari imaninsa, ina zari imaninsa, ina zari imaninsa kaɗan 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 kaɗan, wani abu wani abu daga ciki, kaɗan kaɗan daga ciki. To wannan yana daga cikin abin da yasa suke wasa da sallah. Amma ka san a aqidan wahabiyya, a cikin fiqhus sunna sifili na farko mun karanta baya, ina summarizing ne kawai kafin Malam Ibrahim ya dawo sai dora mana video sai in ci gaba da abin da nake son faɗa. Ya daga cikin a fiqhus sunna sifili na farko, Ibn Taymiyyah ya ce in mutum ya bar sallah da gangan ba sai ya rama ba. Ka san ƙofa ne nan da dan Abdul Wahhab ya samu daga can sai ya gina a kansa ya tafi da shi haka. Kaga wannan a cikin fiqh suna sifili na farko, in ka duba zaka samu wannan magana, zaka samu wannan magana. Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu shine da wannan kofan wasa da sallah din har ya kai ga Malam Abubakar Gumi yake cewa sallah ba farilla ba ne, sallah ba farilla ba ne, sallah bai zama farilla ba. Hula. Yes, no. Zan share gurin. Yawwa, barakallahu. Saboda haka Malam Abubakar Gumi ya faɗa cewa sallah ba dole ba ne. Sallar farilla ba dole ba ne. Ma'ana siyasa ya fi sallah. Please don't touch this. Siyasa ya fi sallah muhimmanci. To kaga duk inda ya samu wannan kofan kenan. Duk inda ya samu wannan kofan kenan. Shi yasa yake cewa siyasa na PDP da APC na wani APGA, duk wani siyasan duniya, wannan demokradiyyar banzan wai ya fi sallah muhimmanci. To duk inda aka samu ƙofa kenan turu wannan abin, turu wannan abin. Saboda can Ibn Taymiyyah ya faɗa, sannan Malam Muhammad dan Abdul Wahhab ya zo ya ƙara tabbatarwa, ya faɗa, ya tafi da shi a haka. Shi ma Malam Abubakar Gumi da ya kawo tauhidin Wahabiyya Najeriya aqida, shi ma sai ƙara tabbatarwa cewa sallah ba farilla, sallan farilla siyasa ya fi shi muhimmanci, siyasa ya fi shi muhimmanci. Sai mu auna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo sallah, aka bai sallola guda 50. Da ya zo gurin Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam, aka rage sallas, aka rage. Annabi Musa alaihi salam aka rage sallah, ya zama an rage 5, a wata ruwaya an rage 10, aka rage, aka rage, aka rage, sai da sallolin suka zama guda 5. Da aka rage sallolin suka zama guda 5, sai aka ce to yanzu sallah wannan kullun za ku dinga yi, amma kuma za a ba ku ladan sallah 50. Haka manzo Allah sallallahu ya faɗa, haka Ubangiji ya gaya masa. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi ya zo yake gaya mana a hadisi ingantacce, as-salatu imaduddin wa man aqama faqad aqama ad-din wa man taraka faqad taraka ad-din. Sallah shine ginshikin addini, duk wanda ya bar sallah ya bar addini, duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addinin musulunci. To sai aka sha mamaki, sai aka samu wani saboda yana mulki yana neman kuɗi sai ce wai siyasa ya fi sallan muhimmanci. Siyasa, siyasa, wanda wannan kwata-kwata ba karantarwa manzon Allah ba ne, kwata-kwata ba addinin musulunci ba ne.
Saboda gaba ɗaya Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi babu a siyasatu, babu inda aka soko da suratu siyasati ko inda aka kawo matsalan siyasa. Amma sallah Allah ya ambaci ta Qur'ani sau da yawa, sau da yawa, sallah, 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 sallah a Qur'ani. Allah yana faɗa a wani guri a Qur'ani yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana abubuwan ki. To tunda an samu replacement ɗin sallah, sai sa za ga mutanen su almajiran suna ashar a maimakon sallan tana su wannan. A'a, ba ta hana, saboda siyasa ta fi wannan. Shi yasa bayan na ba da shawara, duk fatin da bata samu office a duk garin ta je ba, ta samu masallacin Izala kawai ta sa tutotinta a kulle, saboda siyasa ya zo ya fi sallan muhimmanci. Shikenan, ba sai kun ɓata kuɗin kun samu office ba, kawai ku je ku samu masallacin su. Aka ce magana, aka ce malam yayi bayani, sai suka ce ya dan masallacin da sallah ce a kulle, a bar sallah yanzu tunda malam yayi bayani siyasa ta fi shi muhimmanci, abu da aka sallah a ci gaba da campaign. Wannan shine. Saboda haka muhimmancin siyasa a gurin su kenan. Kafin Malam Ibrahim ya dawo ya sa mana bidiyo, za mu koma matsalan Malam wa yake da suna ne? Malam ɗan Wahab, Muhammad ɗan Abdul Wahab. Ɗan Abdul Wahabi ya faɗa cewa, akwai kuma in ce ya yi auren mutu'a, ya yi auren mutu'a. Za mu kawo shi sai mu buga shi mu gani. Yaya a musulunci haka ne? Daman sun ce 'yan shi'a ne kawai suke mutu'a, to kuma ashe su ma suna yin mutu'a. Shi malamin su, babban malamin su na duniya gaba ɗaya wanda ba su da sama da shi, ya yi mutu'a. Mutu'atun nisa, shafi na 100, a shafi na 37, yana cewa wa qultu lahu zata maratan, wata rana sai na gaya wa ɗan Abdulwahabu, mutu'atun nisa'i ja'izatun, mutum ya samu mata kawai ya aure ta, ya ce ya aure na sati ɗaya ko wata ɗaya. Allah ya sauke, wai halal ne. Ƙala kalla, sai ce a, sai da Abdulwahabu ce a ba halal ba ne. Qultu, sai Musamafur yake ce masa, a fallahu yaqul famastamta'atum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Ha, ai za ku iya yin mutu'a da mata, ma'ana za ku ji daɗi tare da mata, za ku ni'imtu da su, ku ba su sadakin su. Ƙala, sai dan Abdullahi ke ce haramaha mutu'atun ƙa'ilan, ya ce Umar haramaha almutu'a. Sai ce ai Sayyidina Umaru ya haramta mutu'a a zamaninsa, saboda ba a yadda a yi auren mutu'a ba. Yace mutu'atani kanata ala ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ahramuhuma wa aqibu alaihima. Sayyidina Umar yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya haramta mutu'a, an yi mutu'a guda biyu, Sayyidina Umar ya hana, ya haramta mutu'a, kuma duk wanda ya sake mutu'a yana azabtar da shi. Qultu, sai Musamman yake ce masa, a anta taqul, kai kana cewa ana alamu min Umar, ka ce ka fi Sayyidina Umar ilimi, ka ce ka fi Sayyidina Umar. Yace falamma falimaza tattabi Umar, to me yasa zaka bi Sayyidina Umar bayan ka ce ka fi shi ilimi? Summa idza qala Umar innahu harramaha wa anna Rasul sallama halalaha, falimaza tatruku ra'ayul Qur'an wa ra'ayu Rasul sallama wa ta'khudhu bi ra'ayi Umar? Yace to idan Sayyidina Umar ya haramta, Manzon sallama ai zamanin sa an yi mutu'a ya halatta, sannan Qur'ani ya halatta ayi mutu'a, akan me Sayyidina Umar zai halatta haramta, kai kuma ka bi Sayyidina Umar bayan kuma ka ce ka bi Sayyidina Umar ilimi? Fasakata, sai shiru, inji Musamman Afirka kenan. Kaga ya kama masa iskali saboda rashin karatu, rashin bai da malami, da ya gane me ya faru zamanin manzo Allah aka yi mutuwa. An zo an soki. Sannan manzo Allah sallama ya zo ya hana mutu'a din har yanzu, duk da akwai saɓani. Akwai saɓani, ba na son shiga wannan gefen, amma kuma akwai saɓani akai, wanda daga wasu daga cikin almajirai Imam Malik ma sun tafi akan cewa su ba su ma san an hana haramta mutu'a ba har suka koma ga Allah tabaraka ta'ala. To amma dai Ahlus Sunna wal Jama'a Mafi yawa, majority, sun tafi akan cewa mutu'a haramun ne bayan manzo Allah sallama ya haramta. Saboda haka ya ce fasakata, sai ya shiru. Walamma wajadtu sukutahu dalilan iktina wa kad athartu fihi garizatan aljinsiyya ولم تكن له إذ ذاك زوجة قلت له ألا نتحرر أنا وأنت ونتخذ متعة نستمتع بها فازر أسو علامة الرداء. Shikenan Muhammad dan Abdul Wahab sai yadda ya ce da na ji ga cewa yayi shiru, sai na samu nutsuwan cewa to shi ma ya yarda da cewa mu yi mutu'a din kenan. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yadda mu yi mutu'a, ya yadda auren mutu'a ya halatta. Saboda haka sai na ce to tunda lokacin dan Abdul bai yi aure ba, sai ce to mu yi mutu'a mana kawai, ni da kai mu samu wasu mata kawai mu yi auren mutu'a. Sai ce to shikenan. Fa hazara asau alamatu rida, sai ya girgiza kai ce eh to haka ne, ya yadda. Mustafa yake cewa waƙat Isra'il, Mustafa yake cewa shikenan, waƙat iktanamat ana hazar rida akbaru iktinaman. Ya sai ce na ji daɗi ne, farin ciki mafi girman farin ciki da na yi bacci a wannan ranan saboda na samu nasara, Muhammad dan Abdulwahab ya yadda a yi mutu'a, saboda daman bashi da malamin da zai koya masa ga mutu'a bai halatta ba, Sayyidina Umar ya haramta, kuma shi daman ya ce ya fi Sayyidina Umar ilimi. Da ya kawo magana Sayyidina Umar ya ce to kafin Sayyidina Umar ilimi, yaya manzon sallama zai halatta, Qur'ani ya halatta, ka bi ra'ayin Sayyidina Umaru ka bar Qur'ani da hadisi manzon Allah sallama, yanzu kai da kafi Sayyidina Umar ilimi? Sai ce eh to kuma haka ne, shi na fi Sayyidina Umar ilimi. Sai kawai ya ce to ayi mutu'a kawai. Kaga wani tuka da warwara can fa ya ce ya fi Sayyidina Umar ilimi, ashe ya manta ya fi Sayyidina Umar ilimi. Sai ya zo ce to shikenan, yanzu mutu'a kawai ayi mutu'a. Mustafa yake cewa ya ce la'ati ilaihi bi imra'atin liyatamatta biha. Sai ce wa qarrartu maw'idan, sai na tanadi wani guri, na tanada wani guri dan in kawo masa matan da zai mutu a da ita. Wa kana hammi an aksara khawfahu min makhalafatin nas. Yace babban buri na shine in karya tsoron da yake yi na mutane, kar su ya tsoron mutane da yake yi, kar mutane san cewa gashi zai mutu. Ni babban buri na in karya wannan tsoron. Lakinnahu ishtarada alayya an yakuna al'amru sirran baini wa bainahu. Amma sai dai ya mun sharaɗin cewa wannan mutu'an da za a yi tsakani da shi ne, kar kowa ya sani. Da Allah in sirri ne, mu yi taƙiyya a ciki. Allah sarki, ashe ba ƴan shi'a ba ne kawai suke taƙiyya a nan gefen, ashe wahabiya ma suna taƙiyya. Shikenan sai taƙiyya suka ɓoye. Yace zama sirri tsakani da shi. Wa ana la akhbaru wa an la akhbir almar'a bismihi. Sannan matan da za a yi mutuwan da ita, kar in gaya mata waye sunan shi, kar in kuskura in gaya mata sunan shi, shi Muhammad dan Abdul Wahab dan.
To dama za a iya auren mace ne bata san sunanka ba?
A to ba za a yi black market ba ne?
Ba tare da an san suna ba?
Ai black market ne. Ba aure ba ne na gaskiya, daman ka san go tuzuru ne, bai taba aure ba, gashi ya ji jiki. To kawai gashi an samu ta garabasa da za a yi na ɗan wasu kwanaki, kawai ba sai a yi ba. Kuma daman ga rashin karatu, kawai sai yadda aka yi. Yace fa zahabtu fa, sai na tafi da sauri ila ba'd an-nisa'il masihiyat allati kunna mujnidatun min qablu wazaratil al-musta'mirat li ifsad ash-shabab al-muslim. Yace sai na tafi da sauri gurin shashin wasu mata waɗanda suka zama kiristoci ne, wai na dama aka tanda su aka aje su kawai dan su ɓata musulmai, dan su ɓata samarin musulmai, su lalata yaran musulmai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ni lalata su. Aka maka lawo, ni na gani wallahi ido da ido akan wannan matsalan, cewa akwai wasu yara da aka turo su a nan Jos, kiristoci suka turo su zo su yi, suna da ciwo irin ciwon zamani ɗin nan, HIV S ne ko suka zo kawai su zauna a cikin gari su yi ta lalata da yaran Hausawa don duk su kama su samu wannan ciwon a lalata yaran Hausawa. To zamanin Abdan Abdulwahabu shi ma abin da aka yi ana wannan zamanin, ana wannan. Zai ke cewa sai Mustafa ke cewa wa naqaltu laha kamilan qissa, sai na mata bayanin abin a watsake cikakken Kamilin magana na gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da nake so, ga abin da nake so a yi. Amma shi malamin yana so a ɓoye sunansa. Shikenan, waja'altu laha isman Safiya, sai na sanya mata suna Safiya. Wa fi yawmil maw'id zahabtu bi Sheikh Muhammad ila dariha. Ranan da za a daura aure, ni da dan Abdul Wahab, Sheikh dan Abdul Wahab, sai muka tafi gidanta. Wa kanat darul khaliya, gidan mata ne kawai, illa minha, ita kaɗai ne a cikin gidan. Faqara ana wa Sheikh sigatin akdi limudatil usbu'. Yace da ni da Muhammad dan Abdul Wahab sai muka yi sigan aure na sati ɗaya. Za a yi mutuwa amma na sati guda. Wa amharaha, sannan Muhammad dan Abdul Wahab ya ba ta sadakinta. Ya ba ta sadaki. A Sheikh naqadan zahiyan ya ce fa akhastu ana min al kharij wa Safiya min dakhilin natarawaha ala tawjihi Sheikh Ibn Abdul Wahhab. Shikenan, ba daura aure sai ga ita Safiya tana jiran angonta ya faɗo. Ango kuma aka yi auren mutu'a na sati guda. Saboda haka wannan daga cikin shashin auren mutu'an da yake nan. Sannan kafin mu dawo, dan Abdulwahabu sai da ya yadda cewa sun tattauna akan jihadi. Jihadi gurin ɗaukar kalmar Allah tabaraka ta'ala. Ya ce masa ai jihadi ma ba dole ba wajibi ne. Qultu lahu zata maratan al jihad laysa wajibun, ai jihadi ba wajibi ne. Qala wa kaifa wa qad qala ta'ala jahidul kuffar. Sai dan Abdullah yake cewa bayan Allah ya ce wa jahidul wa qad qala ta'ala jahidul kuffara wal munafiqina ghalus alaihim. Qultu, sai nace masa Allahu yaqulu jahidul kuffara wal munafiqina. Kaga rashin malami ko? Sai ce ai Allah ya ce ku yi jihadi wa kafirai da munafikai. Yace fa iza kana al jihadu wajiban falimaza lam yujahid rasul sallama al munafiqin? Inda jihadi wajibi ne, me yasa manzon sallama bai fito ya yaƙi munafikai da takobi ba? Inji mun sama kenan.
To.
Hala sai dan Abdullahi yake jahadahum ar-rasul bi lisani, ai manzon sallama ya yaƙe su da harce. Ya yaƙe su da harce. Qultu, sai Mustafa yake ce masa izan fa jihadul kuffaru aidan wajibul bil lisan, ai to yaƙin kafirai ma wajibi ne a yaƙe su da harce, ba dole sai an ɗauki takobi ba. Kaga amma ma'ana a nan yana nuna masa cewa abin da aka turo shi kar a yadda a taɓa kafirai. Ka fahimta ko? In yaƙi ya ƙullu, kar a yi yaƙi tsakanin musulmi da kafiri na ɗau kalman Allah tabaraka ta'ala. Saboda ya samu nasara a nan, ya ce to kuma haka ne fa. Sai dan Abdurrabu kai rashin karatu ne. Kaga da mun karanta can baya, bai da malami, bai da malamin tafsiri, bai da malamin hadisi, inji Albani. Albani Bature ya ce bai da malamin hadisi, jahili ne a ilimin hadisi. Sannan bai da malamin fiqh, malaman duniya sun tabbatar, har mahaifinsa da ya koya masa fiqh ya tabbatar, dan uwansa Suleiman da sauran malamai gaba ɗaya sun tabbatar cewa daman ba shi da malami. Kawai da ya dan fara karatu a gurin mahaifinsa ne, ya dan karanta fiqh, ya fara karatun fiqh kaɗan sai ya gudu. Mahaifin yana har ya mutu da bakin cikin, yana bakin cikin cewa ɗansa bai san fiqhun Hanbaliya ba. Sai ke cewa kala, sai ce lakin Rasul sallama harabal kuffar. Sai dan Abdullahi ke cewa to ai manzon sallama ya yaƙi kafirai. Qultu, sai dan Mustafa ke ce masa harbar rasul sallama kana difa, harbar rasul sallama kana difa'an anin nafsi, haisu in kana al kuffar, haisu inna al kuffara aradu qatl rasul sallama fadafa'ahum fa hazara asahu alamatu rida. Sai Mustafa ke ce masa ai to manzon sallama yaƙin da yayi difa'i ne, sun kawo masa hari ne ya tare, amma ba shi yayi yaƙe su ba. A in sun zo su yaƙe shi ne sai ya fito ya kare kansa. Sallallahu alaihi wa sallam. Shine abin da ya faru. Saboda haka manzon sallama bai yaƙi, bai ce ayi yaƙi ba. Saboda haka yaƙi a musulunci ba wajibi ba ne. Ko da kafirai sun taso muku, in za ku, in kun kawai ku ba su haƙuri, kar ku yadda ku yaƙi da su, kuma su nasiha da sauransu, ku yi masu da harce. To kaga rashin akan wannan.
amma A nan ɓangaren akwai wani abu da nake son in kalla ko mu kalla gaba ki ɗaya.
Na'am.
A lallai akwai shubuha da take tasowa, ko da ke zan sauke, kan na sauke mu daga kan maudu'in da
maudu'i ko? Na'am.
Kan na sauke mu daga kan maudu'i.
Wato amma abin da nake so na fahimta a nan shine, shi kenan yanzu yana nuna wa shi Mr. Hempher, Bature kenan ko? Aljasusul Britani, yana so ya nuna wa shi ɗan Abdulwahab cewa jihadi bai zama, wato jihadi musulmi ba zai je ya yaƙi kafirai da makami ba.
Eh.
To kuma idan suka taso wa mutum, suka taso wa musulmai, to su ma musulmai kada su ɗauki makami su kare kansu yake nufi, ko kuma me yake nufi yake nuna masa ana?
Abin da ya ƙoƙarin nuna masa shine cewa manzala sallama bai yaƙi kafirai ba, sai dai in sun taso masa, to sai dai kawai manzala sallama ya fito ya tare kar su shigo masa.
Difa'i kenan.
Saboda difa'i kawai. A can akwai baitin Sheikh al-Islam radiyallahu anhu, inna Nabil Hashimi dara ma kaza bale sadda udwanan wa
wa radda dalala.
To wannan ɓangaren shi Musafir abin da yake ƙoƙarin nunawa shine kar a yaƙi yan uwansa kawai, kar a taɓa yan uwansa.
Na fahimta.
Shi ne rinjaye shi a nan gefen. To a gurguje, Malam Ibrahim, wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma sai matsalan shan giya. Musafir ai dan Abdulwahab sai da yadda cewa shan giya ba komai, har sun ma dan taba da shi da matarsa da ya aura, Safiya, sun ɗan more kaɗan. Shan giya ba haramun bane.
To Akramakallah. Eh, na'am, akramakallah. Kafin ka shiga gaba. A ita da aka nemo ta, duk da cewa dama na ji malam ka ce dama kaman kafira ce.
Kafira ce.
Wato an tanaje su ne dan in an sami irin wannan damar a rena wa mutum hankali musulmi, a yi amfani da su don a yaƙi musulmai ta wannan ɓangaren.
Kirista.
To abin da nake so in fahimta shine,
Na'am.
to ta zo wa shi Muhammad bin Abdul Wahab ɗin, ta zo masa a matsayin cewa ita musulma ce kenan, yayi mata yayi auren mutu'a da ita, ko musulma ce a matsayin me ta zo musulma, ko kawai musulma ce kawai kwama?
Musulma ce kawai, ita musulma ce, saboda haka ga za a yi auren mutu'a da ita, aka yi auren mutu'a da ita.
Kaga yanzu Na fahimta.
Yawwa.
Kaga kenan ba wani abu bane dan an rinjaye ta an sha giyan kenan.
An duk aka haɗa da kuma rashin karatu. Ba wani abu ne, ba wani abu ne. To matsalan shan giya, shurbul khamr. Wa bada ma akhastu Safiya, bayan an daura aurensu da Safiya min Muhammad, kullu ma akhaza wa tazuqu Muhammad halawat al mukhalafat al awamir al shari'a tata qada'i al ijtihad wal istiqlal fi ra'yi wal hurriya. Wa fi al yawm al salis min al mut'a ajaraitu ma'a Muhammad hawaran tawilan an adami tahrim al khamr, wa kullama istadalla bil ayati al qur'aniyya wal ahadith zayfatuha. وقلت له أخيرا: لقد صح أن معاوية ويزيد وخلفاء بني أمية وخلفاء بني عباس كانوا يتعاطون الخمر، فهل من ممكن أن يكون كل أولئك على ضلال وأنت على الصواب؟ Ka duba wani hikima ba anan. Bayan an yi aure da kwana 3 da Safiya, auren mutu'a, sai suka ya fara saba wa shari'a, ya fara ɗanɗana saba wa shari'ar manzon Allah sallama, daɗin saba wa shari'a a ɓangaren sa. Shikenan sai aka fara ijtihadi, ana tattaunawa da Mr. Mahfur akan matsalan giya. Giya halal ne ko haramun ne? Mr. Mahfur yake ce masa ai giya ba haramun bane, ba haramta ta ba, kaza kaza kaza. Sai yake cewa haramun ne. Sai ce to ai gashi an kakaito cewa Sayyidina Muawiya da Yazidu da khalifofin Banu Umayya da Banu Abbas sun sha giya, ai yanzu kana nufin kai ka fi su, kana nufin su suna kan bata, kai kana kan daidai? Innahum la shakka kanu afhamu li kitabillahi wa sunnati rasul sallama mimma yadullu ala annahum lam yafhamu tahrim wa innama fahamu karahatun wal ifa'a wal i'afa. Wai ai su
Karahiya ne kenan shan giya a larabcin da na fahimta kenan.
Yace ai cewa su Banu Umayya da Banu Abbas da Yazidu da Muawiya dukkansu sun fi shi. Ai ya ce kana nufin ka tabbatar cewa sun fi ka sanin Qur'ani da Sunna, kuma sun ka tabbata cewa su sun fahimci cewa shan giya lam yafhamu tahrim, ba su fahimci cewa shan giya haram ba ne, wa inna ma fahamu karahatan wal i'afa. Ai sun fahimci shan giya kawai makaruhi ne. Sannan kuma gashi a cikin littattafan wa fil isfar al muqaddasa lil yahud wan nasara ibahatul khamr. Gashi a cikin littattafan Yahudawa da Nasara ai giya mubahi ne. Fa hal ya aqilu an yakuna al khamru haraman fi dinin wa halalan fi dinin? Yanzu kai ka yadda ya zama a wani addini giya halal ne, a wani addini kuma giya haramun ne? Kaji ba? Wal adyanu kulluha min indi ilahin wahidin, kuma addinan duka gaba ɗaya daga Allah ɗaya ne? Summa inna ruwata rawau anna Umar shurb al khamr. Sannan an rawaita cewa kaga shi a lissafin dan Abdul Wahab da addinin Yahuda da Nasara da Musulunci duk ai da addini ne daga Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka ai wannan kawai tunda su a gurin su mubahi ne shan giya, saboda haka Musulunci ma ashe shine dama bai gane ba, amma su Sayyidina Muawiya da Yazidu da sauran Banu Umayya da Banu Abbasin duk sun fahimci cewa giya halal makaruhi ne kawai. Saboda haka ba za a haramta shi a Yahudanci da Kiristanci ba, kuma a ce a haramta shi, a halatta shi a wancan kuma a haramta shi a Musulunci ba, kuma addinin Allah ɗaya ne. Duka daga cikin abin da ya halakar da dan Abdul Wahhab kenan. Shine yake cewa ya ce an rawaita kuma anna Umar sharbal khamra hatta nazalat aya. Sayyidina Umar wai ya sha giya har aya ta sauko, fa hal antum muntahun? Wai wannan ayan ta sauko akan Sayyidina Umar ya sha giya ne. A'udhu billahi. Walau kanat khamru haraman la ya ce la aqabahu Rasul sallama, wai da giya haramun ne da manzon sallama ya azabtar da shi. Saboda haka giya ba haramun ba ne. Kaji falsafa ko? Yace fa adamu iqab Rasul sallama lil halliya, ya ce saboda manzon sallama bai azabtar da Sayyidina Umaru ba, wai a'udhu billahi, wai Sayyidina Umaru da ya sha giya, astaghfirullah astaghfirullah, a bakin sa cewa da ya sha giya Sayyidina Rasul sallama bai azabtar da shi ba, saboda haka ai giya halal ne kenan.
Ina ji a
Shikenan akhadha yasma'u Muhammad bi kulli qalbihi, sai ce dan Muhammad dan Abdul Wahab yana sauraron sa da dukkan zuciyarsa gaba ɗaya, ya sallama yana ji.
Sai ya yadda.
Shikenan Haka suka tafi akan cewa shan giya babu komai.
To.
A ya ce wai Sayyidina Umar in zai sha giyan yana sarka giyan, a'udhu billahi, kamar da kwanaki wani wahabi ma ya faɗa, wanda na ga an kamar ko Sayyid Nasir Ado ne yayi magana akai. To a taƙaice dai a gurguje Malam Ibrahim, lokaci ya tafi. Akwai bidiyo da na tura maka na Malam Abubakar Gumi. Na yi magana a baya, amma ina son ya tabbatar da cewa inda aka samu siyasa ya fi sallah daga gurin malamin su ne, daga gurin dan Abdulwahab ne. Dama ya ɗauki sallan ya ce ba wajibi ba wajiba bace. Kuma gashi Ibn Taymiyyah tabbatar a fiqh sunna ya ce sallah in mutum ya barta da gangan bai yi ba, saboda haka ba sai ya rama ba. Sallah dama ba farilla ba ne, wajibi ne. In ta wuce masa da gangan ba zai dawo ba, sai astaghfirullah kawai shikenan sallar ta wuce. Yana cikin fiqh sunna sifili na farko. Saboda haka a sa mana Malam Bakar ya tabbatar cewa siyasa ya fi sallah muhimmanci. To kaga za ka iya barin sallah ka yi siyasa kenan a wahabiyanci. Da daman shi ya kawo wahabiyancin Najeriya. Zaka Malam Abubakar Gumi a sa mana shi shine number one.
Tambayar fa da na yi bai fa baka amsa ba fa. So cikin maganar da yayi, Sarki Zaki, ya ce wai Allah shi ke zaɓar ‘'ya'yan ko ya zaɓi ‘'ya'yan al'imamu Husaini banda ‘'ya'yan Hassan.
Gaskiya ne. Gaskiya na
To ai maganar nan tana da sauƙi, Sarki Zaki.
To amma Akramakallah.
Idan yanzu na ce maka Allah ne ya zaɓi Annabi Yusuf a matsayin annabi.
Malam Abubakar Gumi ko? To.
Idan
Haka Allah ya faɗa. Eh, ya ce za mu koyar da kai, za mu sanar da kai, kuma ba za ka manta ba.
Gashi nan.
Wannan aya Alƙur'ani ce.
Illa ma sha Allah ko?
Illa ma sha Allah.
Sai dai Ibrahim Malam Bakar.
Ta'ala wa barakatuh. Wani ya yi min tambaya cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, Saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe, ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi, ko ya tafi ya kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake iyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan, ko ka ce ba ruwana, a ta zaɓi wanda an ka ga dama, duk kafirci ya komo gare ka, domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci. To wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rajistarin don ta yi abin nan, wato shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi.
Kaji Malam Ibrahim, kaji inda ya ɗauko abin da asali ne. Can mai sunansa Ibn Taymiyyah ya ce in mutum ya bar sallah da gangan ba zai rama ta ba, kuma dukkan malaman musulunci gaba ɗaya sun ce ƙarya ne, sai ya rama ta. Shi yasa yanzu in mutum ya ƙi sallah da gangan, kawai mutum yana sharholiyansa ya ƙi sallah, kaga gayu sai su yi ta abin da suka dama a wabiyanci. Sai abin da sai a kira sallah su tafi cacan su ko su tafi kallon ball, ba sai sun je sun yi sallah ba.
Gaskiya ne.
Kawai in sun dawo sai su ce astaghfirullah, astaghfirullah, kawai shikenan an yafe musu. Sai su ta yawaita na bilbili a cikin fiqh sunna sifili na farko.
Ok, sallah mutum ba sai ya rama ba. Ni yanzu misali, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ba a kaina ba. Idan wani waje bai sallah ba lokacin ta ya wuce, kawai sai istighfari kawai shikenan.
Ko gurin budurwanka ka je, Malam Ibrahim. Ga inda ya ɗauko abun. To gashi dan Abdulwahab nan kuma ya ce sallan daman ba wajiba bace, saboda ka ba sai ka yi ba. Saboda ka yanzu aka ji abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Ni abin da ke bani mamaki shine wai ka ga mutum wai kamar mai hankali wai ya fito yana kare wannan abun ta ina? In an ce a Hausa fa, a Hausa kawai, in an ce wannan abin ya fi wannan abin muhimmanci, to zaka iya barin wancan ka yi wannan a replacement ɗinsa.
Eh, gaskiya ne.
To kaga yanzu a addinin Izala da Wahabiyanci zaka iya barin sallah ka yi siyasa. Shi ba sai ka sallah ba. In an je lahira an tambaye ka me yasa baka yi sallah ba, sai ka ce a Malam Abubakar Gumi ai ya ce ba sallah, siyasa ya fi shi muhimmanci, shi yasa na bari. Wallahi tallahi ka huta abin ka ba Wahabi. Abubakar Gumi ya hutar da kai. Wannan ɓangaren kenan. Sannan abu na biyu, saboda ka gane cewa siyasan kuɗi suke so su yi ƙarya ba su damu ba. Ka san akan wannan kalman utullin sai da ya zagi Shehu Ɗahiru, ya ma Shehu Ɗahiru rashin kunya a Zamfara.
Akan
Akan maganan Gumi.
Siyasa ta fi sallah ke.
Eh, sai da yawa Shehu Ɗahiru rashin kunya wallahi. BBC sun yi ta yaɗawa a lokacin. BBC suke ta yaɗawa. Saboda haka wannan yana daga cikin aƙidarsu. Wannan kuma abin da ya sa muke faɗa, wannan ba musuluncin manzon Allah ba ne. Ba haka annabi ya karantar ba. Ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kwata-kwata ba haka addinin musulunci ya zo ba. Saboda haka lalle wajibinmu ne mu tsaya mu bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda manzon sallama ya zo da shi. Wannan muna yi ne don a amfanar da su. Saka ga Malam Ibrahim ya sauka, kuma ya kamata a sa bidiyo na gaba na wannan yaron Gombe ɗin nan mai sunansa Kabiru, Malam Kabiru Gombe. Dan ce mun ce mashi malam ko. Suka ya tabbatar da cewa gashi irin ƙarere ka ji ƙarya ya sharara ƙarya saboda siyasa. Ba ruwansu, ba su damu ba. Kuma dalilin wannan gaba ɗaya nasin Qur'ani ne, ya alamuna zahir min alhayatid duniya. Sun san zahirin rayuwar duniya, duk za a yi a rayuwa a duniya sun sani, amma lahira ba ruwansu. Wa fil akhirati wa hum anil akhirati mughafilun. A matsalar lahira a ba komai, ba ruwan sun riga sun rafkana da lahira, lahira kawai ba su damu da shi ba, ba su damu da lahira ba. Saboda shi yasa za su iya faɗan komai, za su iya furta komai akan wannan mas'ala. Saboda kuma ba mu haka ba haka manzon sallama ya koya ba, ko ba haka manzon sallama ya koya ba. Saboda haka Malam Ibrahim da aka sa mana bidiyo na gaba za a ga Malam Kabiru Gombe ya gan shi, sa mana ya tabbatar maka da ta siyasa.
Ban ji ba, bidiyon wa?
Za ka sa bidiyo na gaba. Abin yana maimaita.
Abin yana maimaita.
Ko daga wayanka ne?
Ko daga wayanka ne?
Eh, nawa ne za a sama?
Na Malam Kabiru Gombe.
Malam Kabiru Gombe.
Allah sa ba
Shugaban
Wani ɗan siyasa ya kira ni ce, Allah gafarta malam, muna mamaki.
Shi wannan dattijon kuna ba shi uzuri, amma shugaban ƙasar da ya wuce mai 'yan malfa ba kwa ba shi uzuri, sai ku fito ku yi magana kan shi a mimbari, me yasa?
Ya zo?
Na ce ka yi tambaya mai ma'ana.
Bai zo ba?
Na ce idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce ku zo ku mun nasiha, ku gaya mun gaskiya, inda na yi daidai ku gwada mun, inda na bata ku gaya mun, haramun ne ku zage shi akan mimbari. Haramun ne kurakuransa ku ce a mimbari za ku faɗa.
Ya hau?
Ina za ku faɗi kurakuran? Sai ku je ku kai mashi.
Wallahi bai
Na ce wannan dattijon ya buɗe ƙofa, duk lokaci sai ya sa an taro maluma su zo su gaya masa ina kuskurensa, ina daidai ɗinsa yake.
Ya hau, ya hau.
Kuma idan aka zo, kowane malami sai ya ba shi dama ya yi magana. Na ce masa kaga kaza da kuka yi ta surutu ba a yi ba, daga baya aka yi? Yace eh. Na ce taro aka yi da maluma a wuri kaza da shi, aka mai nasiha, aka nuna mashi. Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, ku ke kusa da talakawa, na gamsu kuma zan ɗau mataki. Kun ga abu kaza, kun ga abu kaza, na lissafa masa wasu abubuwa. Na ce to damar da gwamnati mai yan malfa bata bayar kenan. Har ya gama gwamnati ya sauka, in ka ga yana taro da maluma, maluman addininsa ne, bai buɗe ƙofa ba. Idan shugaba ya kulle ƙofa ba dama a iso a gaya mashi, to nan ba a da zaɓi, dole a faɗa. Ya ƙi da a faɗa masa, to ya saƙon zai zo kan shi? Sai Muhammad bari mai masa fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa.
Ka ji mulkin siyasa ko? Wannan yana tabbatar maka da cewa yadda suka san zahirin rayuwar duniya ne kawai. Yanzu a nan ƙarerayin da ya yi suna da yawa. Na farko shine ya gaya mana menene wanda aka faɗa ɗin, kaga ya ɓoye, ƙarya yake. Wallahi tallahi Kabir Gombe ƙarya yake. Menene wanda aka ce ba a yi ɗin ba, da aka yi maganan sai Buhari ya yi, a gaya mana menene wannan? Meye wannan? Siyasa ne kawai, tunaninsa za a samu kuɗi a gurin shugaban ƙasa. To kuma shi shugaban ƙasa Buhari baya bada kuɗi. A baya bada kuɗi. Shi yasa suke ta wahala duka wannan sakamakon abin da suke, kuma ba sa kunyan ƙarya. Saboda wannan kawai shine. Sannan abin da za mu shiga na kusa shine as-sawm. A cikin musulunci azumi ya ce in ka duba shafi a cikin littafin Mr.
Ke damun abun nan ɗin ne.
Hanford
Ya ke dawo.
Ka sa mic ɗinka mu ji mu gani.
Ba na gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka. Ni ina ina jin ka.
Gashi ba na ganin hoton ne, sai dai ina ji amma ba na gani.
Okay, to network ɗin na ganin season ne kawai. Network ɗin nawa.
Wallahi.
To amma in dai kana ji na mu ci gaba. So za mu shiga matsalan azumi.
Yawwa, yawwa.
Azumi ya ce ta maratan takallamtu ma'a Sheikh an sawm. Wata rana mun yi magana da Muhammad dan Abdulwahab akan azumi.
Yawwa.
Qultu lahu inna al-Qur'ana yaqul, Qur'ani yana cewa anta sumu khairun lakum. Ku yi azumi zai zama ya ku alkhairi. Zai zama alkhairi a gare ku. Walam yaqul innahu wajibun alaikum. Azumi ba wajibi ba ne a gare ku. Fa sawmu bi nazar al-islami mandub wa laysa biwajibin. Azumi a kallon musulunci mandubi ne ba wajibi ba ne. Lakinnahu qawama fikra wa qala ya Muhammad turidu an tukhrijani min dini. Ya Muhammad, wai kana cikin addini ne?
Ya Muhammad, kana cikin addini ne?
Qultu lahu, sai yake ce masa ya Ibn Abdulwahab, ya kai dan Abdulwahab, inna ad-dina huwa sifa'ul qalbi. Shi addini ai gyaran zuciya ne. Yana maimaituwa maganar nawa. Yace ai shi addini gyaran zuciya ne, wa salamatul ruh, kuma kubutan ruhi. Shi addini kubutan ruhi ne. Wa adamul i'tida'i alal akhirin. Alam yaqul nabi sallallahu alaihi wasallam addinu al-hub. Shi addini gyaran zuciya ne kuma kuɓutar da ruhi.
Sannan ya ce alam yaqulin nabi sallama addinu hubbun, wai manzon sallama bai ce addinin soyayya ba ne? Wa alam yaqul Allahu fil Qur'anil Karim, shin Allah bai faɗa ba cikin Qur'ani mai girma, wa abu rabbaka ta tiyaqal yaqin, ka bauta wa Allah sai ka samu yaqini, sai ka samu yaqini. Fa iza hasala lil insani al yaqin, idan mutum ya samu yaqini billahi ga Allah wa bil yawmil akhir da ranar lahira, wa kana tayyibal qalbi nazifal amal, kana min afdalin nas. Idan mutum ya samu wannan to ya zama mai tsarkakken zuciya ko mai ya zama fifici a cikin mutane, mafificin aiki a cikin mutane, a cikin mutane. Yace lakin nawa amma sai dan Abdul Wahhab hassar asahu hazza ra'asahu alamatu linafi wa adam al-irtiyahi. Amma dai wannan karan kan bai samu nasara a kansa ba saboda wasu abubuwa. To amma kuma saboda wannan shubuha din da ya je Mr. Humphrey ya jefa wa dan Abdul Wahhab akan matsalan azumi, abinda zai baka mamaki shine sai ka ji ma wannan wai sunansa na Zaria nan da ya mutu, Albani Zaria, kawo abinda babu shi, sai yana ijtihadin abinda ba a ijtihadi akai, an riga an gama da wannan an tsallake. Ka sa mana shi ya taɓo ɓangaren azumin in izala ka ji shi, za ga Albani Zaria. Shi ne kusan bidiyo na ƙarshe.
Albani
Albani ba Zaria ba.
Wannan Malam Musa ne.
Eh. A ba Musa ba. Wannan ba ta shi ake ba.
Yawa gashi Malam Albani ba.
Yawwa Albani Zaria.
Gashi.
Azumi sai ka yi irin yadda annabi ya yi.
I don't
Azumin da annabi ya kuma bai da wahala.
Ban san me yasa ba ne.
In an ce an ga wata gobe sai ka
Na'am.
Na scrolling ɗin.
tashi da azumi. An ga wata yau da daddare tashi da azumi.
Waya ta cika dam. Wallahi waya ta.
Wani ɗan siyasa ya kira ni ce, Allah gafarta malam, muna mamaki.
Sai wani take mun.
Azumi sai ka yi irin yadda annabi ya yi.
Wallahi da abin nan da gani wallahi wallahi wani ne waya take ta yi.
Azumin da annabi ya kuma bai da wahala. In an ce an ga wata
Lallai wayan nan ka jika mata aiki da yawa ne.
Sai na ɗebe abubuwa ne wallahi. Ba na goge abu kwata-kwata ni a wayana.
Wai a dai ka dinga gogewa
Shi yasa sai abin ya ta yanzu gashi.
Azumi sai ka yi irin yadda annabi ya yi. Azumin da annabi ya kuma bai da wahala.
Yawa. Malam Albanin nake son yawa.
In an ce an ga wata gobe sai ka tashi da azumi gobe. An ga wata yau da daddare tashi da azumi.
Ya ƙi ya zo kuma.
An ga wata sauke, haka annabi ya ce. Wannan kenan.
Ai Albani ya
A'a, ba a ga wata ba. Sai ka tashi shi kenan kana cin tuwonka. Sai sha biyu rana sai aka ce ai an ga wata a Sokoto jiya.
Ya ai gashi nan ina kai na ɗora bai hau ba.
Labari bai zo mana ba mu mutanen Zaria. Daga 12 ranar nan sai ka ɗauki niyyar azumi, ba wai ka kama bakinka ba.
Ya hau.
Cewa ka kama bakinka bayan sallah karama, wannan maganar mai rauni ce daga cikin maganganu da malaman fiqh suka yi.
Ya hau.
Ingantacciyar magana ita ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Wallahi wallahi sai na yi kiliyarin ɗin abubuwan cikin wayan nan.
Allah bai azawa rai sai abin da ran zai iya.
Ba ka
Shin ka ji an ga wata ne ka ki ɗaukar azumi?
Sai ina yi fa ina taɓo scroll ina taɓo ba
Baka ji ba sai yanzu sha biyu rana. 12 ranan nan sai ka kudurta niyya a lokacin nan sai ka ɗauki azumi.
don rage min.
Shikenan, ba ramuwa bayan sallah. Dalilin wannan shine hadisin da ya zo cikin Bukhari daga Sayyidina Umar. Sun sha ruwa wata rana, ashe kawai rana ce ta ɓuya, lullumi aka yi. An gama shan zoɓo da wane ne da wane ne, sai ga rana ɗau, sai la ilaha illallah, za a rama za. Umar ya ce kai jama'a ba mu san wauta. Da gangan muka yi? Ba da gangan muka yi ba. An ce mana rana ta faɗi a sha ruwa, rana ta faɗi mun sha ruwa, rana ta fito sai mu ci gaba da azumi. Ba shi kenan ba, ba ganganci muka yi ba. To ka je ka karanta littafin alqawaidul fiqhiyya, alqawaid ainihin wato abin nan ka'ida abin nan littafin Ibn Taymiya, ainihin wato alqawaidul fiqhiyya. Mai sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, siffa azumin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Salimu Ibn Eid al-Hilali ya ainihin rubuta shi. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka a ƙarƙashin wannan na daga cikin rahusar da ta zo azumi, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce in kana azumi sai ka ci ko ka sha da mantuwa, annabi ya ce ba ramuwa akan ka, ba kafara.
Sai Ibrahim ya isa haka nan kawai.
Hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim.
Yana cikin kuma al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim da littafin Tabarani al-Kabir, Mu'jam al-Kabir. Kana azumi sai ka manta ka ci ko ka sha da mantuwa, shikenan sai ka je ka ɗaure bakinka, sai ka ci gaba da azumin ka. Haka Annabi ya ce falyutimma sawmahu, babu ramuwa babu kafara. Don haka in ka rama ka saba ma Allah, don Annabi ya ce babu ramuwa babu kafara a kanka. Wasu malamai ne suka ce karama saboda ana ganin kaka je kana munna munnar mu, sai mu ce kada ka yi ta, tunda Annabi ya ce babu ramuwa babu kafara. Haka fatawa take har kiyama ta tashi. Jama'a, mun gane wannan da kyau?
Ah, ka ji wata fatawa da tsakar rana ko Malam Ibrahim, cewa mutumin da ya ɗauki azumi, ai an ga wata, yana tsammanin za a ga wata, bai ji labarin an ga wata ba, amma kuma shi sai ya zo ya ɗauki azumi, afwan, yana cin abincinsa sai ba ya yi niyan azumi daga lokacin ya yi azuminsa, ba maganan kamun baki, ba kamun baki ba ne, bare za mu wannan azumin ba. Kuma ya faɗi inda ya samo shi a gurin littafin Ibn Taymiyyah ne, fatawan Ibn Taymiyyah ne, Qawaidul Fiqhiyya na Ibn Taymiyyah al-Harrani. To a gurguje, azumi a shari'a musulunci yana da arkan guda biyu: akwai aniya, akwai al-imsak. Niyya, al-imsak. Allah yana gaya mana Qur'ani: al-imsak al-muftirat yawman kamilan min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shams. An fahimta ko?
Na'am, akramakallah, ana fahimta.
Shi yanda ake yin azumi kenan. Yawwa, shi azumi ana yin shi ne da niyya, sannan kuma a kame daga cin abinci tun rana cikakkiya, tun daga hudowan alfijir zuwa rana ya faɗi. Shi haka ake yin azumi. Allah ya faɗa a Qur'ani cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Khayt al-abyad min al-khayt min al-fajr.
Allah ya faɗa wannan. Sannan niyya, ya ce amma niyya faqad Arafa annaha fardun fi salati wa zakati wa sawmi wal hajji wa fi kulli ibadatin yataqarrabu biha al-abdu ila khaliqihi azza wa jal. Wannan mun san shi. To mu dawo ɓangaren azumi. Illa anna sawma lam yashtarad fihi an takuna niyyatu mubasharatan lis-sawm. Shi azumi ba a sharɗanta cewa ya zama mutum yayi niyya dan azumi, bal ya juzu an tataqaddama alaihi. Wajibi ne mutum ya gabatar da niyya kafin ya ɗauki azumi. Fal waqtu huwa al-layl kulluhu. Lokacin da ake niyyan azumi da daddare ne, dukkan dare ana azumi, ana niyya a ciki. Faman nawa ba'da ghurubi shamsi akhir yawmin sha'bana siyamun ramadana sahat niyyatuhu. Duk mutumin da ya niyyan azumi bayan rana ya faɗi ƙarshen watan Sha'ban, shigowar watan Ramadan, ya samu labarin an ga wata, to saboda haka niyya a lokacin zai niyya, ba sai gari ya waye da rana zai niyyan azumi ya ce ya ci gaba da azumi. Babu wannan, babu wannan a musulunci. Yace wa man tasahhara kafahu suhur an niyya.
Haka ne.
Duk mutumin da ya kuma to niyya ya ishe shi. Fa huwa yaqumu maqamaha, zai tsaya a matsayin wannan muqamin niyya din. Li anna niyyatu amalun min al-a'mal al-qulub, niyya aiki ne na zuciya. Wa suhuru yadullu ala anna al-mustahir mutasahhir azimun ala sawmi, wa hadha mawdi'un ittafaqa bayna al-ulama. Wannan shi abin da malamai suka ittifaki akai akan ɓangaren niyya. Malikiya, malaman malikiya, wannan fatawa Albani ne kawai da shi da malamin Ibn Taymiyyah. Wa qashara al-malikiyya an takuna niyyatu qabla al-fajr fi kulli sawmin. Malikiya suka ce dukkan wani azumi ana yin niyyansa ne kowane dare a da daddare kafin alfijir ya fito. Ma'ana kafin alfijir ya fito ake niyyan azumi, kowane irin azumi. Fardan, azumin farilla ne kana, azumin farilla ne kasance, au naflan, ko azumin nafila ne. Mustadillan bima rawahu Ahmad wa Ibn Hibban an Hafsa. Sun kafa dalili da sai hadisin sai da Hafsa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ta rawaita, wanda Imam Ahmad ya rawaita, Imam Ibn Hibban ya rawaita. Annabi sallallahu alaihi manzo sallama ya ce man lam yajma'a siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk mutumin da bai yi niyyansa ba na azumi kafin alfijir ya keto, ba shi da azumi, inji manzon Allah. Amma ka ji wannan
Na'am.
Albanin abin da Cewa wai in kai niyya da rana ma kawai, ko 12 dare ne a 12 rana ka ji labarin an ga wata a Sokoto, kai kana Zaria, kawai sai kai niyyan ka kawai daga nan yayi, saboda shi ga shi dan Zaria. Ka duba wani irin rashin lissafi a nan. Mutum ya yi shaci faɗi kawai mai kafa dalili, wai ya kafa dalili da hadisin manzo Allah, wai sai na Umar.
Akramakallah.
Allah ya sauƙi kai, Allah ya kyauta. Ko da yake na yi bincike a kansa cewa karatun fiqh ma ya gudu ne, shi ma bai gama ba.
To
Shi ma a karatun fiqh bai gama karatun fiqh, bai gudu tun kafin lokaci yayi.
Shi ma Malam Albanin?
A nan Albanin, Albani Awwal Albani na Zaria.
Na gane Malam Albani na Zaria, shi ma bai yi fiqihu ba sosai kenan.
Yawwa, shi ma gudu yayi a makarantar fiqh. So shekara na 4 a Zaria, shekara na 4 a Zaria, kuma na yi bincike na ji
Ya gaskiya ne, gaskiya ne.
baya.
A Zaria gaskiya ne.
So wannan shine, wannan malamai gaba ɗaya ba su yarda da wannan ba. Sannan bayan shi manzala sallama ya faɗi wannan, ai man lam yanwi siyama qabla al-fajr fala yasihu sawmuhu. Duk wani mutumin da bai yi niyan azumi kafin alfijir ya keto ba, azumin sa bai inganta ba. Imamu Shafi'i ya ce, wa qala Shafi, da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali ya suka da mu tsaya, yajibu tabyitu niyyati qabla al-fajr fil fardi duna tadawwu. Wajibi ne mutum ya fitar da niyya, ya bayyana da niyyarsa gabanin alfijir ya keto a sallah, a azumin farilla, amma banda azumin nafila. Su ma suna dalilin su hadisin sayyida Aisha alaihi radiyallahu ta'ala anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'tiha fa yaqulu hal indakum ta'am. Mace sayyida Aisha tace manzo sallama wata rana yana zuwa da safe bayan gari ya waye, sai ce kuna da abinci a gidan nan, akwai abinci? Idan sayyida Aisha tace fa iza qulna la, idan muka ce babu ya Rasulullah, qala, sai annabi ya ce inni sa'imun, to ni na azumi. Saboda Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali suka ce niyyar azumin nafila ko da rana zaka iya niyya. To wannan fa azumin farilla ake magana, ba azumin nafila ba. Kuma sai kawo wani falsafa, wai wani shi zai yi wa yau, wai zai yi ma mutane wa yau, wai yake lokacin bai gama wayewa da kyau ba, yake cewa wai da rana, wai wata rana sahabban manzo Allah sallama, Sayyidina Umaru a zamanin sa, mutane rana ya buya, sai aka ci abinci. Bayan an ci abinci, an wai aka sha zoɓo. Ka ji wani ƙarya, a zamanin Sayyidina Umar akwai wani zoɓo ne? Kawai ka je kai ka sha kunun ka, kawai ka koshi, kawai ka zo ka fara mutane wai sun sha wani zoɓo. Ba wani zoɓo da suka sha, ba zoɓo a wani lokacin. Sannan ijtihadin ka al ijtihadin ka laysa sahih, bai inganta ba, cewa wai manzo Allah sallama ya ce duk mutumin da ya manta ya ci abinci alhalin rana yana zaton rana ya faɗi kuma rana bai faɗi ba, saboda haka wannan Allah ne ya ce da shi. Afwan, ba wannan hadisin ba. Hadisin da ya kafa dalilin shi shine mutumin da ya ci abinci ya manta yana azumi, azumin sa yayi ba komai, azumin sa yayi babu komai. Wannan ba haka ba ne gaskiya musulunci ba. Kadai abin da zai faɗa mana shine ya kawo nassi sari akan wannan, babu, saboda babu nassin a nan. Da ya ƙarshe abin da zan rufe da shi shine Albani ya rarrika ƙarya akan wannan matsala, babu wanda ya tafi da shi a haka. Insha Allah mun zo karatu na gaba za mu wasa shi, za mu ƙara buɗa shi, za mu shiga kuma ɓangaren inda Muhammad dan Abdul Wahhabu ya yadda cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma har manzon sallama ya ba da labari a yi karɓa, a yi amfani da shi, a yi aiki da shi, shi ma an ganin masa Annabi Muhammadu har ya hau fatawa a kai. Din da ya wada fatawar sama kenan, kuma ƙarya aka masa, wai an ganin masa manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda haka Albani ya sauka a shoulder, ya yi bullet, ya saba namba a nan. Wannan Malam Ibrahim, a taƙaice kawai wannan shine abin da za mu wadatu akai. Allah ya amfana da mu albarkar manzo Allah sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ga shi na kuma kamar sai di Sheikh Nasir Ado zai karatu.
Na. Wato akramakallah,
Na'am.
wayar ta ce gabaki ɗaya wallahi idan muna karatu za ga ina sauka.
Eh, na kana ta sauka.
To sai ta rubuto min wai memorin ka ya cika. Take ta tsaye da ni.
Ka jibga mata aiki da yawa ne, Malam Ibrahim.
Wallahi bana goge abubuwa ne. Na rasa me yasa sai yanzu, amma insha Allah zan gani zan gyara.
Ayya. Ka dinga sa sa Ka dinga sa Telegram in baka son.
Bara gashi kuma Na sa mana lambar waya ko za mu samu masu kira.
Na'am.
Ko za mu samu wanda za su kira haka ko da minti 10 ne. To masu sauraro, ga lambar waya nan, kuma abinda malam ya tattauna shine abinda za a tattauna. Shine in kana da ƙarin haske ko tambaya ko wani abu zaka iya yi, amma akan abinda malam ya tattauna kawai shine. Ga lamba nan 090 38649435. WhatsApp only, WhatsApp. In ma mutum ya kira direct ba zai samu ba. WhatsApp kawai. WhatsApp kawai. Ga wasu waɗanda suke shigowa comment, suke magana a comment. Ku ƴan comment kamata yayi ku dinga zuwa kuna yi wa malam tambaya. Ba ku je comment ku yi ta tambayoyi ko waye ba. Ni zan tsaya ina karanta muku tambayoyi ne ko ina karanta muku abubuwan da kuka zo da shi? A'a. Idan kana da wani abu da kake so ka faɗa ko kai challenging, ka bari a sa lambar waya ka kirawo, a haɗa ka da malam ku yi magana da shi kai da shi, ka tambaya ya baka amsa, ko ka taso da shubuhar da kake ganin shubuha ce ya maka ya niƙe maka ita. Amma comment ka rubuta, ni zan tambaya, ni zan ma tambaya. A ga to ai gaskiya ne, akramakallah.
Gaskiya dai, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Muna wannan
Ga mai kira nan. An samu mai kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kawai saboda a kuɓutar da mutane.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai kira, barka da warhaka. Suna daga ina?
Da Gali Muhammad daga ƙasar Libya.
To Malam Muhammad da ƙasar Libya. Malam yana jin ka, tambaya ko gaisuwa ko ƙarin haske.
Tambaya garin.
To malam yana jin ka.
Wai malam, maganar da aka ce siyasa ta fi sallah.
Na'am.
Mutanen da suka fassara ta, mutum shi wadai ta ga Hausa, shi kuma ga wani malami kuma zai yi to kuma shi fassara maganar malami wancan kuma ga Hausa zai fassara ta. Ya aka yi wai mun fahimta na ba mai ko ina na yasa.
Eh, ban ji abin da ban gane ni Hausar taka sosai ba.
Kamar shi wannan tambayar da nake malami wannan da kun kasa yanzu cewa siyasa sallah ta fi sallah.
Eh, malam yana jin ka.
Ina jin ka.
To sa da suna shi ma ya to ya ce ba haka yake ne ba, yana son shi gyara maganar da yi, shi na son shi kare da. To mu Hausa na ba mu ya ko mi yasa shi ka so shi fassara mana Hausa da Hausa.
Okay, tambayar ka kenan, me yasa malam shi kuma ya fassarar da ta saba wa ta Malam Musa Yusuf?
Eh, kamar Musa Yusuf Asadus Sunnah komai da aka ce mai da ya hito ya ce shi wannan malami ba haka nan na yake ne ba.
Okay, me za mu ce a kai?
Zai mu ci ko mu Hausa na ba mu ya ba komi da nan da cikin Larabci na yi magana da sai a ci a fassara mana ita cikin wasa.
Na fahimta.
Amma gaskiya yana dama muna kai sosai wallahi.
To malam yana sauraron ka, kai me zaka tambayi malam?
Ya abin da tambaya ta kenan.
Mun ji tambaya, mun ji yayi wata in akwai. Na ji wannan.
To shikenan, malam ya ji, ka saurara zai baka amsa. Malam, ka ji abin da ya ce?
Na ji abin da ya ƙoƙarin faɗa cewa wai Malam Musa Yusuf.
An ji abin da ya ce?
Eh, na ji abin da ya faɗa. Wai Malam Musa Asadu, Malam Musa Yusuf Ya ce wai ya zo ya tabbatar da maganan Gumi, ya fassara wai abin da nake na faɗa ba shi haka Malam Bakar Gumi yake nufi ba.
Na'am, to akramakallah.
Ayya, ai ranan Allah ne ya taimake shi da wallahi Sarki Zaki ya ɗauki waya na a ranan da ya gane ba shi da wayo. Shi Malam Musa Yusuf ɗin. Na kira Maulidi, na je na koma gefe, na kira, na kira, na kira, ba ɗauki wayan ba.
Akramakallah.
Ko Sarki Zaki baya son taɓa mutumin shi ne, ban sani ba.
Saboda ya zo ya ruɗi mutane ne kawai da falsafa wallahi.
Ba laifin sarki zaki ba ne.
Ya buga falsafa, ya dinga ya shiga ta nan ya fita ta nan, ya shiga ta nan ya shiga fita ta nan. Amma da ya kuskura na riƙe shi ranar a shafin nan.
Wato tawili da yake
Yo Allah na. Shukran la fakhran, amma wallahi da na riƙe shi akan wannan nukudan. Ai ina ganin sai yayi zufa har ta kafa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka tawili kawai ya zo ya buga falsafa. Matsala ce kawai, Hausa ne aka yi, kuma kowa Hausan nan kowa ya santa. An ce siyasa ya fi sallah muhimmanci. Sai ka ajiye sallah ka bar mana, ka ajiye sallah, ka ajiye mana sallah mu kai ci siyasan ka. Shikenan kawai, ba wani abu ai. Ko ba ka ba ne? Mu manzo sallama ya zo mana da sallah.
Haka
Wannan siyasa kuma Turawa ne suka zo da shi daga Ingila. Saboda kaga kowa sunatu man qabla na zai bi kowa, sai kullu shay kullu adin yarju ila asalihi, kowa sai kuma asalinsa kawai.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya samu dace.
Wannan kawai. Amin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To masu sauraro, har yanzu dai muna tare da malam. Muna da minti 2 zuwa 3 idan ga wanda ya kira. In kuma ba a kira ba, malam ya mana addu'a mu tashi. Kai Malam Muhammad daga Libya, ka ji abin da malam ya faɗa. Shi malam dama Hausa ce. To kai yanzu ma kai da kace ba za ma a koya muku Hausa ba, kai me ka fahimta? Ai ya kamata kai ka fito ka fara faɗin fahimtar ka sai ka fara.
Ka baka ji Hausa ma kana
Yawwa.
Na ɗauka yare yake, a Hausa yake.
Akramakallah. Gashi dai ba mu samu wani mai kira ba yanzu.
Na'am.
Ai mana addu'a sai kuma Allah ya kai mu lokaci mai zuwa.
Na'am.
Insha Allah zan gyare-gyaren wannan wayar ta insha Allah.
Allah ya ba.
Ta daina samun wannan.
To Allah ya ba da nasara.
Amin amin.
Na'am. Allah ya taimake mu.
In dai ta rubuta ta sai na fa shiga na goge wani abu sannan take abu. Ni ban san StreamYard yana amfani da memorin wayan mutum ba ma sai yanzu na sani.
Ayya Allah sa.
Na zata kawai suna barin sa iska ne. Allah ya sa mu dace. Akramakallah, ai mana abun nan.
Amin.
Sai Allah ya kai mu.
Na'am, Allah ya rufa mu asiri. Allah ya mana sutura insha Allah muka zo mu aka wannan gaba na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Abdulwahab aka ganin masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yadda kuma ya zauna a kai.
Amin. To Allah ya
Amma sauran na Shehu Tijjani da sauran shehunai da sauran bayin Allah shi kan ba daidai ba ne a gurin Wahabiyawa, amma sun yadda shi nasa an gani mara fita da akida. Kuma alhamdulillah abin da za mu sake nutsowa a kai shine ya tabbatar cewa ya zaɓi ya fitar da wani aƙida wanda na uku, wanda ba shi'a ba ba sunna ba, za mu kawo shi a cikin littafi, shine wahabiyya, da kansu suka faɗa haka. Za mu kawo su ba Su ba shi'a ba ne, sun fita da nasu ɓangaren daban, shine alwahabism, fahimta tasu separate.
To wata mazhaba ce daban ke.
Saboda Allah ya amfana da mu, ya ƙara masa annabi sallama, Allah ya shiryar da mu, ba su ikon ganin gaskiya gaskiya ce, ba su ikon bin ta.
Allahumma Allahumma
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana bata bata ce ya ba mu ikon guje mata. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan shi Ibrahim, albarkan shi Allah Harazim, albarkan shi Fati, albarkan Maulana Shehu Abdul Haris.
Amin.
Allah ya mana albarka, ya sanya mana rayuwar mu albarka, ya kiyaye mu da sharrin masharanta na gida ko da mutane su ma. Fatiha salatul fati.
Alhamdulillah.
Kana bare kan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kafa karbo kame kafi kawaki fadan kafka ko kaman kana min karki ya kuru karan kakar kafi karka kafi shi karka karka fulki kafa kama bai kame kafi kurbati ko kamar kana kamar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih malakat ma alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma Allah ya nuna mana. Allah ka nuna mana.